واضرب. ومن آمن بالله واليوم والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
الله أكبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna ba da afuwa saboda ɓata lokaci da muka yi, wasu yan abubuwa da suka taso, da fatan Allah shi karɓa wani ayyukan. Sannan kafin mu cika da tafsiri, ina ma babban malamin mu, shugaban mai samu malamai na jihar Yobe, da shi nan zaune, na san jama'a san fuskokin ba, daga Gaidam ya zo nan garin wasu bukatu na jinya, Allah ya kashe amma da sauƙi. Muna fata Allah ƙara mama da lafiya. Kuma yadda malam ya zo garin nan, gaskiya ba mu ji daɗi ya sami mu cikin kacaniya ba, mu samu damar mu zauna mu tattauna wannan. Na ba da haƙuri, na kuma ƙara ɗaya ɗan uwa su taya da addu'a, Allah ƙara mishi lafiya. Allah shi ƙara ma rayuwarsa albarka. Ya daga cikin malamai suke ƙoƙari ƙwarai, wanda suke tun ƙuruciyarsu suna matasa yara, sun dace suke ma aiki har yau. Kuma sannan shugabanni ne, jagorori ne. Idan ka riga ka shiga jihar Yobe gaba ɗayanta, to ya daina tsayuwa, ya daina zama, sai ya ga koriya da kuke. Ina fata malam Allah ya dai ƙara zumunci ya kuma ƙara mana lafiya.
Amin.
Yan uwa, in ba a manta, muna cikin suratul Ghafir ko? Jiya mun kwana a aya ta nawa? Aya ta 4 ko ta 5 ko? Sai mu sake maimaita aya ta 4. Ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد.
Allah ya ce ma yujadilu fi ayati llahi, babu wanda zai rinka jayayya da ayoyin Allah, ya rinka amfani da ƙarya don ya tunkuɗe gaskiya da ita, ya hana gaskiya zama da iya ƙoƙarin shi, illa alladhina kafaru, sai dai kafirai, aljahiduna li ayati llahi, wanda suke jayayya da ayoyin Allah da hujjojin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad, kada kai koman na jin daɗi da wataya wasu ya ruɗe ka, kaga kaman Allah ba zai musu komai ba, saboda dukiyarsu da ni'imar take rayuwa da kawar duniya. Wannan aya tana kama da inda Allah ke cewa Wala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Wala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada kai kawon kafirai da jin daɗin su ya ruɗe ka. Mata'un qalilun, dan jin daɗi ne dan kaɗan Allah ya ba su. Summa ma'awahum jahannam. Bayan wannan jin daɗin makoma su wuta ne. To ko da jin daɗin shekara miliyan za ka yi, idan dai makoma wuta ce, ina amfani jin daɗi? Ƙarshe mai kyau ake so, ba ya farko mai kyau ba. Kowa ya san ƙarshen shi ya kyau, ba farkon ka yi kyau ba. Idan farko ne ka ji daɗi, ƙarshe ka ji wahala, to sunan ka wahalalle. Amma wanda ya ji wahala daga farko, daga ƙarshe Allah ya kawo ni'ima, me sunan shi? Sai dai raka tunawa yana godiya wa Allah ko? Ku zo da aka ce ma'awahum jahannam. Allah ya ce wa bi'sal mihad, tir da irin wannan makoma. Yace numatti'uhum qalilan, muna jiyar da kafirai daɗi ne ɗan kaɗan na duniya wanda yana gurɓata da wahala. Daɗin duniya ma yana ɗauke da wuya, bari ko wuyarka. Babu wani a duniya da zai ce maka daɗi yake ji kashi 50 ma cikin 100. Lafiyar ka ma bai yiwuwa ka same ta 50 cikin 100. Sai an samu can akwai matsala, can in dai ka kai shekara 30, to kana da matsala kai fa. Domin yau an bata maka rai, kanwarka tana da matsala, kanan kai da matsala, akwai matsala a gidan kai kan kana buƙatar wani abu zan ba, yau hankalinka ya tashi, ina duniya take da daɗi? Zaka in ma kana jin daɗin naka, daɗin ɗan kaɗan. Summa nasluquhum ila azabin ghalid. Sannan sai mu tilasta su zuwa ga azaba mai kabri, ita ce azabar jahannama, azabar da take dindindin. Yadda ka taɓa jin daɗi, sakan ɗaya idan aka tsoma ɗan wuta wuta aka tambaye shi, "Ka taɓa jin daɗi?" Wallahi zai tambaya menene ake kira kuma jin daɗi. Me ya ma manta sunan shi. Mani'imcin da ya tun da yake a cikin ni'ima yake, wallahi idan da sai wuta kai shi wuta, sakan ɗaya wallahi ya manci. Haka duk yadda ka ji a duniya, shekaru da shekaru, aru aru kana jin wahala, sai Allah ya maka gamdakatar kai bautar Allah, ka riƙe tauhidi, ka riƙe sunnar Manzon Allah, ka mutu a haka, ka je Allah ya kai ka aljanna. Duk yadda ka ji a duniya aka tambaye ka, "Ka taɓa jin daɗi ɗan aljanna?" Wallahi tambaya ta ce, me wannan da ya ki kira shi wahala kuma? Ka taɓa jin wahala? Sai ka ce me wahala kuma? Baka taɓa jin sunan tafsirin saboda ka mance ta. Saboda haka dan ka ga wane yana da dukiya, wane yana da kaza a wannan duniya, yana fantamawa, yana abin da ya ga dama, su suke gaba da sunnar Manzon Allah, su suke zagin malaman sunna, su suke wulaƙantar da addini, kar ka damu da arzikin shi, ba arzikin gamawa lafiya ba ne. Kar ka damu mukamin shi, ba mukamin gama lafiya ba ne. Kar ka damu da darajar shi, ba daraja bace, za ta koma mishi nadama. Ba abin da ke cin nasara a wannan duniya, billahi da zai addini. Domin idan da wannan addinin ana iya murtuke shi, da ni da kai da kakanninmu ma ba za su san labarin addini. Tun zamanin manzon Allah aka yi gangamin da ba taɓa bari a duniyar da aka tara mutum 10 suka zagaye birnin da manzon Allah yake ciki. Aka samu 'yan garin ma wannan Yahudawa suka haɗa kai da waɗannan kafirai, su ma suka gayyato su, a zo a gama da mutanen nan gaba ɗayan su, ba a buƙatar kowa. Ubangiji ya ba wannan addinin tsaro, ya ba shi kariya. Bal ma daga wannan ranar manzon Allah ya ma sahabban shi albishir, ya ce daga yau musulunci an daina a kawo shi hari cikin gida, sai dai shi ya je ya kai hari. Daga ran nan ba a taɓa zuwa Madina ko wani gari na musulunci a kawo musulunci hari ba, sai dai musulunci ya je garin kafirai ya kai hari. Allah ya watsa kafira. Allah da ya tashi watsa sai ya watsa su da irin wata iska, amma ba irin iskan da aka ma Adawa ba. Domin shi manzon Allah, Allah ya san manzo ne mai tausayi, yana kwaɗayin al'umma, baya son a kashe ta, amma yana so su musulunta ko ƴaƴansu. Kuma haka aka yi, wasu daga cikin suka musulunta, wasu ƴaƴansu. Sai Allah ke cewa mana nan.
كذبت قبلهم قوم نوح ولا بعض من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم وكيف كان عقاب.
Sai Allah yake sanyaya zuciyar manzansa sallallahu alaihi wa sallama ga abin da yake gani na shayayyar kafiran zamanin shi. Allah ke ba shi labarin abubuwan da suka faru a baya, ba su kasa ma wanda suke faruwa a yanzu. Duk abin da za a ga mutum ya yi a yau, ko an taɓa yin shi a da.
Kamar ni sai Allah ce kazzabat qablahum qauma Nuhin. Kafin wannan al'umma taka da ka zo kake ma wa'azi suke karyata ka, an taɓa yin wasu al'umma can farko, su ne mutanen annabi. Wannan shi annabi Nuhu ɗin nan, wa huwa awwalur rusul, shine a farkon manzo da Allah ya aiko a wannan duniya dan ya wa'azi ko ya hani akan bautar gumaka. Domin kafin Nuhu ba a bautar gumaka. Zamanin annabi Nuhu ne bautar gumaka ta zo, wanda asalin gumakan nan bayan Allah ne suka mutu, sai aka yi shedan ya ce a yi hotonsu a aishe, ba san shedan ba ne ya ba su kuɗin a yi hotonsu aka aishe, sai aka zama to ana bauta ma wannan hoton. Allah ya turo annabi Nuhu ya nuna ma mutane wannan masu hotunan Allah suka ma da'a, ba su ne alloli ba, Allah shi ne Allah, su bayan Allah ne. Abinda ake so na arziki ko na rihin asiri ko na aihuwa ko na mulki ko na rayuwa, a roƙa ga Allah mahalicci, ba ubai ba ba ubangijinsa za a roƙa. Sai kawai shedanu sai suka shigar da wani abu cikin zukatan mutane cewa Nuhu ɗin nan yana hasada waɗannan waliyan ne, ne da waliyai ne, irin dai abin da ake faɗi a yanzu. Kai ba ta kai ba babu wali ba, ta kai ba a bauta ma wali, ubangijin wali ake bauta ma. Dan wali ba dan aljanna ba kenan? To ai wanda ya aljanna, Allah shi ya aljanna, shi ya ce ai aiki a samu aljanna, shi ya turo annabin ma da ya wa'azi, an wali ya shi wa'azin ya zama wali ko? Sai kace abu wali, sai kace abu Allah ubangijin wali, wai aka ce kare da wali. Wannan walin anya ko wali ne? Ko ko dai shedani ne ya shigo kai musulunci yake so ya sha bayan Allah kafirci, in an yi magana kuma sai ce kare da addini, kare da wali. Wato ya fake da guzuma ne yana harbar kasara. Idan wali na Allah ne a raka ce mashi Allah ya nan, wali na Allah a ce mashi manzon Allah, wali na Allah ce komi Allah ne, wali na Allah a raka mai sujjada da ake wa Allah, wali na Allah a raka ibada da ake ma Allah a raka mashi. Wannan ba wali ba ne, shi ne wani shi ne abin da malamanmu suka nuna aka raka zagi. Ku ga irin a baya bayan nan ba, ƙarshe ƙarshen nan ba, manyan malaman suka karanta wa sunna, kaga irin muhadarin da suka yi. Kaga a yanzu ma a social media irin yadda in malamai suka faɗi gaskiya, irin yadda ake zagin mutanen banza kawai suke shiga rediyo su zage saboda ni addini. Ana ganin wai malamai su yi shiru sai an musu barazana da rashin kunya, sai an malami za ka yi rashin kunya shi da ya samu labarin su karo da yan iska na da. Ya san da dama kuma ya san zakin kai. An gane ko? Dan kayi zaki an san kai, amma me yasa ka yi zagin? Ba ka da abin da za ka yi zagin saboda me? Zagi aiki ne na marasa mutunci, tunda baka da mutunci dole ka yi shi mutunci. Hujja ku aiki ne na masu mutunci, su kuma ahli sunna suna da hujja, su ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ga yadda annabi yayi, ga yadda sahabi wanda yayi, ga yadda malaman musulunci jagorori suka yi. Wannan shine addinin mu, shine gaskiya. Tunda kai kuma baka da addini sai ka zagi uwayensu. Abin da suke da shi suka faɗa, kai ma abin da kake da shi ka faɗa. Su ne suke da shi gaskiya, kai ne kake da shi ƙarya. Ba shi kenan ba, an yi rahoto. Wannan shine asalin magana. Sai aka ce to shi annabi shine farkon manzo da Allah ya aiko. To shi ma mutanen shi suka ƙaryata shi, suka ce abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, kuma shi ba annabi ba ne, Allah bai aiko shi ba, Allah bai ma san kan da kuri ba. Ba su bace Allah ƙarya ba ne. Fahimci wani abu. Mutanen annabi Nuhu ba inda suka ce Allah ƙarya ne, sai suka yi a'a. Daga wanda ka sanar da ya kai bakar ya kan bila ma da kuma ila ghayr. Qala malakul ladina kafaru min qaumi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la'anzala mala'ikatan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwal. Abinda suka ce wannan Nuhun ba wani Allah ba ne ya aiko shi, mutum ne kamar ku, yana nufin ne ya samu ɗaukaka da mabiya, bai da inda zai samu sarauta sai ya yi wannan haka, bai da inda bai da kuɗi, amma in yi wannan sai a tara mashi mabiya, so ne yake zama babban ɗaukaka yake nema. Sai suka ce walau sha Allah, inda Allah ya ga damar ya ce wannan abin da muke ba daidai ba ne. Kaga sun san da Allah yana da mashi'a ko? Sai suka ce wai la anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'ika. Yanzu mala'ika ne zai ma wa'azi, mala'ika ne zai zama liman ɗinka, shi ne in yi rukuni bai ɗagawa, yana da kaga ba a maka ba ba da aka kuma ka annabi.
Shi da baya ci baya sha, idan kuke da wani abinci kace a ba a je ayi abinci ce bai abinci. In shi ne annabin ka ya za ku yi? Kaga dole ba zai yi ba. Sai suka ce ma sami ina ci hada fi abai, ai uwayen mu da kakannin mu sun suna cewa wannan bautan kuma kan kariya ba. In huwa illa rajulun bihi jinna. Nuhu ɗin nan mutum ne wanda yake da tabuwar hankali, aljana ta ɗauki ta. Kaga sai ka jingina mishi hauka, bayan sun jingina mishi wayo, mutum ne ya so ya muku wayo kuma haukaci. Da Allah ban kariya cikin wani abu. Ka ce da yuridu an yatafaddala alaikum, so ne yake ya muku wayo ya zama babban ku. Kenan mai hankali ne. Kuma da ƙarshe ka ce mahaukaci ne. Kana ka za a yi mahaukaci ya zo garin Damagaram ya ma kowa wayo? Kaga kai da kanka ka warware kanka da kanka, ka nuna abin da kake faɗa suka ne, ba wai gaskiya ba ne. Dama haka ake ganewa idan abin da kake faɗa da gaske ne ko kuma a'a sharri ne, sai a ga gaba ka warware baya. Da haka Allah ke cewa kazzabat qablahum qauma Nuh wal ahzabu min ba'dihim, da wasu al'ummomin ma bayan annabi Nuhu an yi su da yawa, banda Allah ma ya alamu illallah, babu wanda ya san yawan annabawa da al'umma da aka aika ma manzanni. Wasu an ambace su, wasu ma ba a faɗe su ba, wasu an su gwada annabi, wani ma ba a kama sunan annabi ba. Illa Allah ne kawai ya san yawan su, kuma an she an musu wa'azi sun kayyata manzannin. Sai Allah yake cewa wa hammat kullu ummatin bi rasuliha bi rasulihim liya'khudhu. Kowace al'umma, kafira al'umma ba mai imanin ba, ta yi kwaɗayin alaƙa a kan ta kashe annabinta. Kowace al'umma sai ta yi yunƙurin kashe annabi. Ashe kun ga addini ba wasa ba ne. To dan Allah, idan annabi, babu wani annabi da ya so a wannan doron duniya ya wa'azi sai da aka yi yunƙurin kashe shi. Wani an samu dama an kashe shi, Allah cikin hikimar sai ya ba da dama a kashe wani annabi. Gashi annabin Allah ne, amma kafirai makiyan shi kuma sami iko a kan shi su kashe annabi. An ce Yahuda sun kashe annabawa da yawa kusan 40. An kashe malamai masu faɗin gaskiya su ba annaba ba ne kusan 700. Allah ya ƙyale a kashe su a ga sai in an kashe annabi dan an kashe malami sai eh babu wani matsala. Kenan kowane annabi an yi yunkurin kashe shi. Annabi Isa an yi yunkurin kashe shi ko ba kashe ko ba yi ba? Annabi Musa, Fir'auna ya yi yunkurin kashe shi ko bai kashe da yi ba? Har ma Fir'auna gurin yunkurin kashe Musa shi ya mutu, saboda ya tashi da bakin ciki, ya bakin ciki, ya bi shi ya gudun, amma bai haƙura ba, ya ce sai ya kamo shi. Ka san in ka matsa to sai a gama da kai, ba haka ba ne? Da ya dawo da ban matsala. To da yake gurin ruwan, ai kai Fir'auna kai ka san ba kowa ba ne. Da kana da hankali, ai ka san makaryaci ne kai. Ya za ka zo Musan nan annabin Allah ne, ka san annabi ne, kana barazana ne dan ka ci. Ka biyo shi aka zo daji, aka tar da teku, ya sa sandar shi, wannan sandar da ya saki a gaban ka ta zama macijiya, sai da ka yi gayyar ɗan dam. Kai baka iya yin maciji, sai da ka gayyato wasu, kana ta kai ne Allah, amma ka ga kai maciji, an yi maciji ka ga dai, kuma kana ta kai ne Allah saboda ƙaryar tsiya. Ko kai Fir'auna, aka zo yana gayyato wani, shine ya maka macijin. A da yayi macijin, Annabi Musa sake sanda shi ta zama maciya, ta haɗiɗiye macizan da suka yi, ta zama babu macizan, ita kuma ta koma yadda take. Aka kunya ta Fir'auna. Fir'auna, ka san abin da ya faru. Ka biyo mutumin nan da ka san ya fi ƙarfinka, ya zo yadda ki ruwa da sandar shi, ruwa ya sandare ya zama dutse hanyoyi. Kai ka san baka da mutuncin da za a baka, kuma kai ka san baka iya goba. In ka wuce rashin hankali da tsotsai, me ya kai ka shiga wannan tarko? Saboda Allah, yanzu a nan Fir'auna dan birni ne fa da kauye sakare ne ko mai hankali? Da Allah, inda mai hankali ne, ko kai ne yanzu kaga wanda ya maka irin wannan abin, yayi wani abin da ya gare ka, ko ka je wata fana ya gudu ba ta da maka ta kira ni ka ban shi ne ya gudu, inda ya isa ya tsaya mana ko sai ya ba Musa cikin ruwa. A can abin da ya faru ya faru. Kenan an yi nihin kashe Annabi Musa, an yi nihin kashe Annabi Ibrahim, ko ba a yi ba? Shin tsakanin ku da Allah, wanda aka ɗaure hannuwan shi da ƙafafuwan shi, aka ɗauke shi aka jefa cikin wuta tana ci, me ake so da shi? Ya mutu. Wane ne ya hana shi mutuwa? Allah ya hana shi ko? An yi nihin kashe manzon Allah ko ba a yi ba? So nawa ba an iya ba faɗi Musa, so nawa ba an iya ba lissafawa. Kullum makiyin Allah yana kwanci ne da ya kashe bawan Allah. Kullum da kaga a duniya abin da mutane suke kwana shi, yaya za ku kashe bayan Allah? Ba abin da kuka musu. Wa ma naqamu.
وما
Babu abin da kuka masa na lahi, lahin ku in ba ku san shi ba shine kun yi imani billahi da Allah. Ku kun ce la ilaha illallah, la ma'budu bil haqqi illallah, Allah kaɗai za ku bauta ma. Kun ce Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu kaɗai za ku da sunnar shi. To ina shehu kace ba za mu ba, shi ma shehu ne zan ko annabi sai kai ka mai duk makon shehu ka zama abokan gaban ka. Karuwai suka zama abokan gaban ka, kaza suka zama abokan gaban ka, yan demokuraɗiyya, yan wane ne, yan wane ne, kowa wanda bai san gaskiya zai zama abokin gaban ka. Iya laifin kenan imani da Allah al-Aziz al-Hamid, wayayye abun godiya. Shi yasa ke cewa kowace al'umma ta yi nihin ga annabin ta danke shi ta kashe shi, amma Allah bai ba ta ikon yin haka ba ko? Fa akhadtuhum, mun kuma kunci Ubangiji sai muka danke su da azaba, ahalaktuhum, sai muka hallaka su, alama sana'u, akan abin da suka aikata daga waɗannan miyagun laifuka da zunubai da suka yi da niyyar kashe annabawa da yakan annabawan Allah da kiyayya ga gaskiya. Allah ce da suka damke su da azabar wannan laifin da suka yi. Fa kaifa kana iqab, kaka ta ga azaba ta, ya labarin azabtarwa ta ya same ka? Akwai wanda ya tsira? Akwai wanda ya fi ƙarfin ta? Akwai wanda ya gagara? Akwai wanda ya kubuce mini? Ɗaya daga cikin su ba wanda gaban ya gama lafiya sai ka kama shi. Allah yana ƙyale azzalimi ya daɗe yana yi, amma wasan da Allah ya danki azzalimi ba. Kuma sannan ku gane duk yadda azzalimi yake, Allah zai iya ƙyale shi ya jima yana yi, ya ci duniya a daɗe shekara ɗaya 100 ma sai ya yi, ɗaruruwa ma sai ya yi, dubunnai ma ana yi, ana zalunci, amma dawwama ce zalunci mai. Wani shi ne abin da muka imani, ba yadda za a yi wani zalunci ya dawwama sai Allah ya ga bayan shi ya karya shi. Ina manyan dauloli da aka yi babu su ba. Allah sa mu gani. Sai Allah ke cewa
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kazalika, Allah ce kamar yadda kaga, kamar dai yadda azaba ta wajaba akan kafiran da suka gabata ko kama haqqat kalimatul azabi ala alladhina kafaru min al-umami safila, kamar yadda kalmar azaba ta wajaba akan Fir'auna sanda ya gaba da Musa, akan mutanen Annabi Nuhu sanda suka kafirce ma Nuhu, akan mutanen Annabi Hud sanda suka kafirce ma Hud, na Salihu sanda suka kafirce ma Annabi Salihu, na Ibrahim sanda suka kafirce mishi, yadda kaga Allah ya kama su, to irin wannan kafin ne haka nan dai kazalika haqqat ala al-mukazzibina min haula'i, haka wa azaba ta zama wajibi ne, mun yi tanadin ta, mun ajiye musiba ga masu karyatawa cikin wannan al'umma. A gane ko? Min haula'i alladhina kazzabuka, waɗanda suke karyata ka, wa khalifunaka, suke saba maka, wa khalifuka, suke saba maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma mun musu tanadin azaba. Idan dai in an karyata annabi Musa, Allah ba zai ƙyale ba, kuma Allah ba zai ƙyale ba idan an karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi shine annabin da ya Musa aiki, shine annabin da ya Musa daraja, shine shugaban annabawa da manzanni. Idan ka mari shugaban karamar hukuma mayor, aka ce ka mari wani zafi aka kai ka aka yi, ko zage shi ne kai aka kai ka aka yi, wanda ya mari shugaban kasa ne za shi aka shi dole kashe shi ko wani rabin ne mayar kama kuka yi fada da shi ka zage da aka ce ka mari babban mutum, ka daina babban mutum, ka zage ka shi mutunci, aka kai ka aka yi, sai aka ce ga wani yana hukumar shugaban kasa, kaga shi ya cancanta amma kashewa ko, saboda gaba ma da gaba haka ne. To kaga idan dai Allah zai kama kafiran da saboda saba ma annaba wanda su kai annabi Muhammad ba, babu abin da Allah zai hana ya kama waɗanda suke karyata annabi Muhammad. Kuma ma nawa Allah ya kama da musiba nawa ta saka ta karna. Allah samu gani. Sai Allah ke cewa
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba mu labarin makomar kafirai waɗanda suke karyata annabawan Allah, ya nuna mana mu yi haƙuri, ba nasara ba za su ci, mu ke da nasara duniya da lahira. Sai Allah dawo yana magana akan bayin shi mala'iku, yadda suke mu'amalantar bayin mu'minai. Allah ke ce alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. An ce mala'iku ne guda huɗu, amma ranar gobe kiyama za su kasance guda takwas. Wa man hawlahu, da wanda suke gefe gefe, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi, suna tsarkake Ubangiji. In an ce subhanallahi, shi ne tsarkake Allah daga naƙasa, ko jingina mushi ɗa ko abokin tarayya ko mata ko makamancin haka. Ne duk wani abin da za a jingina ma Allah wanda bai dace ba, sai a ce subhanallahi, sai ya tabbata ga Allah. Amma alhamdulillah ba duk wata siffa ta Allah da ya siffanta kanshi ta kamala, to in aka ce alhamdulillah an jingina mishi akan wannan siffa. Kenan tasbihi da tahmidi, shi tahmidi jinjina wa Allah ne akan girman shi da darajar shi. Shi kuma tasbihi tsarkake Allah ne akan na ƙasar da mushrikai suke jingina mishi, ya an tsarkake shi. Da haka mala'iku suna yin abin guda biyu gaba ɗaya, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, sannan kuma suna matuƙar imani da Allah. Su masu tsananin imani ne da Allah, ba su da wani kaso ƙwaya ɗaya sabon Allah, 100% masu ne. Wa yastaghfiruna lil ladina amanu, kuma sun kasance suna nema ma waɗanda suka yi imani min ahlil ardi, na daga mazauna ƙasa na mutane, mimman amana bil ghaibi, ga wanda ya imani da Allah a gaibi, ai ba Allah ya gani ba, ya gani ayoyi da suke tabbatar da akwai Allah, ya ga saƙon Allah, an aiko annabi, ya yi saƙon annabi, to sai ya imani. Ya imani da wuta bai ganta ba, ya imani da aljanu wanda ba da aljanna bai ganta ba, ya imani da duk gaibi, domin galiban mu addinin musulunci akwai imani da gaibiya da yawa, shi ne ma kusan addini. Da haka nan duk wanda bai da imani da gaibi bai ci wani addini ba, sai an samu abin da ya kai ko to suka yi imani da gaibi. Waɗannan musulmin da suka yi imani da gaibi da suke rayuwa a cikin duniya, su mala'iku suna musu addu'a ta musamman, wanda Ubangiji ne ya hora wannan mala'ikun da su yi wannan addu'a. An gane ko? Kenan bayan su mala'iku karan kansu yu'minuna bi, sun imani da Allah ko khashi'una lahu, suna masu dangantar da kai gare shi, to kuma suna roƙa ma ahlul ardi, mazauna ƙasa wanda suka yi imani da gaibi, ya su rinka roƙa musu Allah. An yadda wannan an yadda ku da mu'minina, suna yin addu'a ga mu'minai bi zaharil gaibi. Su mu'minan ba wai a gaban su ba, mala'ikun suna wani wuri, mu'minan suna wani wuri. Kenan mu'minai, mala'iku suna ba mu'minai addu'a a ina? A gaban yanzu? A'a, ba a gaban yanzu ba. In ba dan da Allah ya ba mu labarin ba, san mala'iku suna da addu'a. To kuma ai addu'a ta san ka ba bawan Allah addu'a ba tare da ya gani ba a bayan idon shi, wannan addu'a ka ba shi. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi yake cewa idza da al-muslimu li akhihi bi zahri al-ghaibi, yayin da ɗan uwa musulmi ya yi ma ɗan uwan shi addu'a a bayan idon shi, qala al-malik, sai wani mala'ika ce amin, Allah karɓa wannan addu'a naka, wa laka mithlihi, kai ma Allah ba ka gama wajen abin da ka roƙa ma ɗan uwanka. Misali sai Allah lamma ya ne ya riƙa roƙa ma Allah lamma ba jawi, misali ya ce kai Allah lamma ba jawi, Allah ka ba shi kaza, Allah ka ba shi kaza, Allah ka ba shi kaza. Sai Allah turo mala'ika ce ya turo mala'ika ya ce amin, addu'a da kai roƙa ma Allah lamma ba jawi Allah amsa, kuma kai ma Allah ba ka ba shi ne. Shi yasa malaman salaf idan suka tashi roƙon Allah, idan suka yi addu'o'in su mata sai Allah ba ni wadata, ba ni lafiya, ba ni kaza, sai su kuma ɗan uwan su roƙa mishi. Saboda wancan ɗan umarnin Allah ne, ko in ka roƙa ma ɗan uwanka bai sa ba ka mishi addu'a, Allah ya alƙawarin zai karɓa addu'a, zai turo mala'ika ya amin addu'a, kuma a karɓa addu'a, kuma ba za a karɓa addu'a ba sai an ba ka kusan irin ka. Kaga kenan ta haka ma kila za ka yi tabbas. Shi ya sanya sai idan kana son gida sai ka roƙa ma wani gida, idan kana son mota sai ka roƙa ma wani mota, idan kana son lafiya sai ka roƙa ma lafiya, idan kana son arziki sai ka roƙa ma arziki. Idan misali ka zai kai alwala, Kai qiyamul layli misali, kai karatu, kai wannan sallah mai tsawon kusan rubu'i guda ko wannan sunusi guda, kai raka'a ɗaya, kai kamar raka'a huɗu, kace ya Allah, ina roƙonka, ina tawassuli da wannan karatu da na yi da wannan salati na yi wa annabi, wane yana da matsala kaza, Allah ka warware shi, ko yana da buƙata kaza, Allah ka bashi. Dan Allah, idan Allah ya bashi wannan abin, ka mishi hasara? Kai ka roki Allah ya bashi, ka mishi hasara? Kuma in Allah alƙawari in ya bashi irin wannan abin, sai ya baka irin wannan. Wannan shine abin da mala'iku suke yi, sai su rinka yi ma muminai wannan addu'a a bayan idansu ba tare da su muminan sun sani ba. Sai ya zamanto wannan ya dace da wannan hadisin da muka karanta. An gane ko? Dan shi ne wa yastaghfiru ladina amanu, suna cewa rabbana, ya Ubangiji, wasi'ta kulli shay'in rahmatan, lalle rahamarka da iliminka sun yalwaci dukkan komai. Kenan iliminka yalwatacce ne, rahamarka yalwatacce ce. Komai ba abin da Allah bai sani ba, babu kuma wani wanda ya san abin da Allah ya sani. Wanda kuke ji ana cewa wai sufaye kuɗi ya san duk, ya alamu kullum ma ya alamu da kai ya ce ba kai ya yi ba wanda ya san ba ma wani wannan ba, halittu gaba ɗayan su, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba su da ilimi ne dan kaɗan. Kuma ai duk inda ka za ka gane da ba su kanci ƙarya ne, zancen banza ne. Sun ce ai in dai mutum ya kai matsayin kuɗi ko ya kai kudubul aka zamu, ya alamu da ma ya alamu, ya san da abin da Allah ya san. Ko mene ne Allah ya sani, wai ya san ilimin Allah gaba ɗaya, ba abin da Allah ya sani ne sani. Haka suke faɗi ba. Amma kuma in suka ce wai in aka ce ina hujjar ku a cikin Alƙur'ani, ce sai hujjar sai ke da shi ne shugaban su gaba ɗaya. To Khidir din ya karyata haka ran kamar. Domin Khidir da ya zo da shi da Musa, kafin su fara tafiya sai ga wani ya zo bakin gaban kirki, sai ya tsoma bakin cikin ruwan teku, sai ya ɗauka da bakin shi har. Sai Khidir ya ce ma Musa, ya Musa, ka ga nan nan? Ya ce eh. Ka ga abin da ya ɗauka a bakin shi na ruwan nan? Ya ce eh. Ya ce ilimi wa ilmuka, ilimi na da naka in an kwatanta a wurin ilimin Allah, kamar wannan ruwan da tsuntsun ya ɗauka a kwatanta shi da yawan tekun. Ruwan da tsuntsu ya ɗauka a bakin shi da na teku ya bambanta su. Kai ka ce kuma da ilimin Allah ka sani, kuma ka ce shi ne babban. Shi ya ce shi bai sani. Kaga da mun kai ya ce kan ko fakewa ce akai dan a cikin duniya. Ka gane ko? Dan haka nan suna yi ma mu'mine addu'a, suna kuma cewa rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma. Lalle hakika Allah, kai rahamarka ta yi wa dukkan komai. Domin rahama Allah tana da yawa. Amma ku gane yawan rahamar Allah yana tattara ta ne ya ba ba ka da ba sai an je lahira, ba cin ba a duniya ba. A duniya da ake ba kowa da kowa, amma a lahira mu'mine kada yake ba. In ka ce rahama mai yawa ce, eh mai yawa ce, amma bai ba kowa sai mu. Ya kuma gaya mana mu'minin a cikin suratul A'raf. Ba sai mun koma ba da ba. Wa ilman sai suka ce faghfir lil ladina
الذين تابوا واتبعوا سبيلك.
Faghfir lil ladina tabu, suka ce ya Allah, ka gafarta ma waɗanda suka tuba cikin mu'minai, cikin mutane, wattaba'u sabila, suka bi hanyarka. Ai wannan fasfah anil musii'ina, kai kau da kai ga wanda ya saba ma Allah, idza tabu, idan ya tuba, wa anabu, ya dawo zuwa a gare ka, wa wannan wa af'alu amma kanu fihi, suka aikata abin da suka kasance sun yi aiki da shi wanda ka koyar, wattaba'u ma amartuhum, suka bi abin da ka umarce su bihi da shi, min fi'il khairati wa tarkil munkarat, da daga ayyukan alkhairai da barin miyagun ayyuka, wanda suka yi haka cikin su, Allah ka gafarta. Yanzu jama'a, wa ake ma gafara? Wanda ya tuba. Tun daga waccan aya da muka faro a cikin suratul Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi yaghfiru dhunuba jami'a. Gafaran nan wa take shafa?
Wanda ya tuba ko? Da aka zo farkon wannan sura, gafirin zambi wa qabilin tawbi shadidil iqabi da tawbi ko? Shi Allah gafirin zambi ne liman taba ko, wa qabilin tawbi, tawbati ko, mai karɓar tuba ne ga wanda ya tuba. Wanda bai tuba ba, sai dai ka in musulmi ne ba shi ba shi da'a. In ba mu manta ba, muka koyi da wanda ayoyi ne suna gayyatar mu ne akan tuba, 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 kuma mai ce su ibada, saboda a nan ne arzikin mu da wadatar mu da zaman lafiyar ne. Idan ruwan sama muka rasa, istighfari. Idan kasuwa ce ba ta tafiya ne, ita istighfari. Idan babu lafiya, ita istighfari. Idan babu aikin yi, ita istighfari. Idan ilimi muke nema, ita istighfari. Idan muna son mu yi arziki, ita istighfari. Idan muna son mu shi, ita istighfari. Idan muna son iya mu shi, ita istighfari. Idan muna son mu zauna lafiya, mu samu kwanciyar hankali, ita istighfari. Ba haka ba Allah ya gaya mana? Ba haka ba muka yi shi a cikin Qur'ani a wurare daban-daban? Falal istighfari. To wannan istighfarin kuma ka yi ta da ikhlasi, ka rage ganin girman Allah. Saban da ka san sako ne, in ka daina ka ba abin da sako zai kai biya bayan Allah sai dai walakanta da kaskanci. Sako bai sa ka yi daɗi, sako bai sa ka yi arziki, sako bai sa ka yi mutunci, sako bai sa ka yi daraja, sako bai sa hankalin kai kan. Amma wallahi billahi, idan kai imani da Allah, imani yana kawo kwanciyar hankali, imani yana kawo arziki, imani yana kawo mutunci, imani yana kawo daraja, imani yana kawo lafiya, imani yana kawo zaman lafiya. Duk abin da kake nema, imani yana baka shi, amma sabon Allah yana shi. Amma duk abin da kake gudu na musiba, sabon Allah yana kashi. Duba hadisin da ake cewa idza fa'al ummati khamsa aqalla qatala ke wannan khamsu bi khamsu. Hadisin da ake cewa idan al'umma ta aikata abin biyar, za a mata abin biyar, wanda yake cewa ma zahara al-fahishatu fi qaumin hatta yu'minu biha illa fasha fihim al-awja' allati lam takun fi aslaf madat fi aslaf, aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk al'ummar da ke alfasha, sai Allah dora mata ciwon da da ba shi. Shi ne na kuruwa da ke ana yi, sai Allah ya koro ciwon da da ba shi. Duk al'ummar take tauye mudu, sai Allah ya ɗora mata rashin ciniki da rashin albarkar samun kuɗi da kuma miyagun shugabanni da suke turo mata harajin da da babu shi. Ana karɓar irin abin da a da ba a karɓa a wurinka, ba za ka ji daɗin rayuwa ba, komi ba zai maka daɗi ba. Yadda ka sa bayan Allah a gaba, duk abin da suka saya dai ka cuce su, kai kuma sai Allah ka mai mulki ya sa ka a gaba, duk abin da ka samu na kuɗi kuma ka biya koma yasa. Ita kuma Faransa sa a gaba, ita kuma ce su biya bashi, kai bai hannunka, su bai hannun.
No.
Mun an fashi daga nan, su kuma a fashi daga kan kowa bai. Ita kullum ana cikin yunwa, talauci da samu. A rasa yadda za a yi, kuma ga kuɗi ana samu. In an tara kuɗin ga su kiri, amma an fashi. Yadda kuka sa bayan Allah a gaba kuka ki imani, a kasuwa ba adalci, a sana'a ba adalci, a aiki ba adalci, kaza ba adalci, kowa yana so ya cuci dan uwan shi. Dama kawai kake so ka samu ka wulaƙanta dan uwanka, ko shi kenan ka samu damar. Kai yadda ka samu damar, shi ma sai Allah ya ba wani wanda yake ƙarfi dama. Ya za ya danne ka, kai ka gan mu an ɓaci. Wai barawo ne ya yi sata, da ya zo ya ajiye, sai wani ya sace. Shi ne bai zo ce a'a, mutane ba su da gaskiya. Suka wuce me aka yi? Ya ce a Allah ne mutane ba su da gaskiya. To wani aka yi? Ya ce ku kamar da gaskwanci, ku ba kwa iya abin nan, sai an yi abin nan, ku zo ku yi abin nan. Duk bai bari abu ba. Rashin adalci yana iya kaso ya jama'a. Wallahi billahi, in kana sana'a kai gaskiya, kana karantarwa kai gaskiya, kana aiki kai gaskiya, police kai gaskiya, gendarma gaskiya, soja gaskiya, ba a mai aiki a biro mai aikaci soja gaskiya, likita gaskiya. Ka je aiki lokacin da ake zuwa aiki, ka kula da mutane, ka musu aikin da ya dace. Kar ka ce wani dan ƙauye ne, in wani wayayye ne, wani kan ne, wani wannan. Wani fa zai zo aikin da za a yi shiga 30, a ɗora mana jika 200, 300 a cuce shi. Wallahi idan Allah ba zai barka da wannan kuɗin ba, sai ya sallata wata musiba a gidan ka kai suke a mata. Me yasa kake ga yan bani su zama ƙaryata? Ka cuci al'umma, ka kwashi kuɗin mutane.
miliyan, ai ta shiga ko sai burin kai koma miliyan 100,000. Sai shaidan ya hana maka sayayya inda ake siya tumatir ɗin nan ta wanda ake yi a gona mai ɗanɗano, wadda ta na babu takin zamani, ta kirki, mai daɗi, mai ba da lafiya. Sai shi ne ba ka sai ta, ka je a wadda aka sarrafa, aka sa mata ke ciwo iri daban-daban. Kalli ta jika 20, in ka zo a farko ta jika da hamsin da ita, sai shi ne ya ce ba ta jika 20 dan a gane barawo. Takalmi wannan za ka je ka gane wanda ake sai da na rantsa da akwai wanda ake sai da aya ne, akwai wanda ake takalmi jika 100 ɗari. Idan da za ka zo gede ka same shi, ka same jika 15. Shi matsiyaci mai shiga ce sayi 100 ko jika 200, ya san bai ba tunda ba kuɗin kawai sai ya ba da. Kaga kuɗin sun zo, sha ya ɗauko, sha ya ɗauko, sai kuɗin su zo su ce sai Allah ya ɗora masa ƙarya. Shi yasa daga mutum ya sauka daga wannan ikon, shekara 5 ɗin da za su zo bayan an kada shi ya gaje da kuka mota shi ma bai iya zuwa ba mai. Jama'a, ku riƙa yin adalci. Ku duba ƴan uwan mu yadda suke cikin tagayyara. Duk in ka ji bara ɗan Nijar kuma billahi da ba haushi ne ke ba. Na taɓa wannan magana, na ce ku gaya mana a duniya kun taɓa ga ɗan Ghana mabaraci? Mu a Afirka ta Yamma, kai ba Afirka ba, Afirka duka da har ta gabar da ta kudu ta arewa da ko'ina, har ta har Larabar da muke cikin su, wanda ya kowa zama mai kuɗi ɗan Afirka ta Yamma ne, kuma ɗan Najeriya, kuma ba kuɗi. Kabilar da muke magana da ita haka ne, ɗan kan ya fi kowa kuɗi a Afirka. Masar tana cikin Afirka, Algeria tana cikin Afirka, Tunisia tana cikin Afirka, Morocco tana cikin Afirka, amma dukkaninsu ɗan Najeriya ne ya fi su, kuma Bahaushe. Duk duniya babu wanda yake bara sai Bahaushe. Ya sa muke haka? Sai ba za ga gaskiya ba. Ba mu da adalci, ba ma mutunta ma zumunci, ba alheri, ba kyauta, ba taimakekeniya, ba ihsani. Shi yasa daga ka ga mutum ya je ya yi wannan din, sai Allah ya tona mishi asiri, shi ma ya kunyata dan bai taimaki kowa ba. Taimaki yan uwan ya bai kansa. Wallahi tallahi, wannan hanyar da kuka bi ba hanya ba ce ba. A buɗe sana'o'i ya jama'a ta samu, a taimaka ma mutane. Allah samu dace. Saboda haka suna ina ne muka tsaya da?
وقهم السيئات.
Wani sayyi'at, ya Allah ka kare su daga mummunan ayyuka. Ka baka wannan menene kashe?
وقهم عذاب الجحيم.
Wani yin azabar jahim, kuma ka kare su daga azaba ta jahim. Sun roƙa masa Allah ya tsare su daga duk wata azaba ta wuta da azaba ta mummunan ayyukansu, kuma ya gafarta musu, kai su aljanna. Wannan shine addu'ar da mu'minai suke ma mala'iku, suke ma mu'minai. Sai Allah ke cewa:
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم. ربنا أدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Mala'ikun da suka ci gaba da aka ce suka ci gaba da addu'a din, suka ce: rabbana, ya Ubangiji, wa adkhilhum jannatin, ka shigar da bayan ka mu'mini gidan da yin aljanna da ka musu alƙawari, allati wa'adtahum, gidajen aljanna da wama wanda ka musu alƙawarin zama a cikin su. Allah ka shigar da su wannan alƙawarin, Allah ka tabbatar musu ka ba su. Addu'a ce suke, suka ce wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, da waɗanda suka kyautata cikin iyayensu da mataitakinsu da zuriyarsu. Ajma'a bainahum, ya Allah ka haɗa su, wa bainahum, da ƴaƴansu a wuri ɗaya, bi takarrabi zalika a aminihim, dan su samu kwanciyar hankali, ijtima'i fi manazili, dan samu kwanciyar hankali an haɗa su a matsayi ɗaya. Idan musulmi yake aljanna, ɗan shi yake aljanna, matarka take aljanna, ƙananka yake aljanna, babarka take aljanna, kila ai yawan ibada ku ba ɗaya ba ko? Wani yana hawa na ɗaya, wani yana hawa na biyu. Wanda mukamin shi bai wuce hawa na biyu ba, aka hawa na uku. A'a. To amma idan akwai wani daga cikin ɗan gidan ku a aljanna Firdaus, amma ku ku aikin da za ku je aljanna firdausi ba, kuna ƙasa. Wancan na saman ba shi za a dawo da shi ƙasa ba, sai a gayyaci na sama a musu promotion. Domin an dawo wancan daga sama an dawo da shi ƙasa, an mishi demotion ko? To ba demotion ba za a yi, ba a demotion a lahira, Allah bai demotion, sai dai promotion. Sai ya maka ƙari, ya ɗauki wannan da darajar su bata kai ba, ya cika musu a cikin falalashi, sai ya ce su tarda ka inda kake, sai ka ga kai ga ƴaƴanka, ga matanka, ga ƙannanka, ga ƴan uwanka, da abin da akwai abin da ya kai wannan alheri. Ka ga ga danginka gaba ɗaya a cikin aljanna, yadda kuke a duniya yau ga ku aljanna kuna hutawa. Kamar yadda Allah ke cewa wallazina amanu wattaba'u dhurriyyatihim bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim, waɗanda suka yi imani kuma zuriya suka bi cikin imani, to Allah zai haɗa su a gidan aljanna. Ba za a tauye aikin da ya aiki ba, ƙari za a ma wanda na shi ba. An gane ko? Shi ne ma da min amalin min amalin min shay'in. Da haka wannan shi ne irin addu'ar da mala'iku suke musu, suka ce innaka, lalle kai Allah, antal azizul hakim, kai ne al-azizu, wayayyen da babu wani abin da zai gagare ka kuma babu abin da zai gagare ka. An gane ko? Wa ma sha'a, abin da kaga daman yayi, kana shi yake yiwuwa. Wa ma lam yasha, abin da ba ga daman yayi ba, lam yasha, lam yakun, bai kasancewa. Al-hakim, Allah kai ne kwararre masani, fi aqwalika, cikin maganganunka akwai kwarewa, wa af'alika, a ayyukanka ma akwai kwarewa da hikima, min shar'ika, haka ma a cikin shari'ar da ka shar'anta akwai kwarewa, haka kudurarka akwai kwarewa a cikin ta. Wa qihim sayyi'at, ya Allah ka kiyaye su da ni.
وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم.
Wa qihim sayyi'at, ya Allah ka kare su daga munanan ayyukansu. Duk wani mummunan aiki, wata azaba, Allah ka tsare mu'mine daga gare su. Naka da suka yi, Allah ka yage musu, wanda ba nasu kuma Allah ka tsare su daga shi. Wa man taqi sayyi'at, duk wanda ka kiyaye shi daga mummunan aiki yawmal kiyama ko kuma mummunan azaba daga ranar kiyama, faqad rahimta, ko Allah ka ji kan shi, ka tausaya musu. Allah ka tausaya mana, Allah ka mana afuwa, kuma Allah ya ji kanka, ya tausaya maka, ya kare ka daga mummunan azaba Allah ta gobe kiyama. Wannan abin wa zalika huwa al-fawzul azim, shine rabo mai girma. Babu wani rabon da Allah zai baka irin da ya kare ka daga wuta da aljanna. Faman zuhziha anin nar
ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Duk mutumin da zuhziha anin nari, aka nisantar da shi daga wuta, Allah ya mushi arzikin aiki da imani a duniya, har ya kai ga ya yi imanin da gobe kiyama wannan aiki da imanin shi ya sa an ce to wani an kai ba dan wuta ba, sai dan aljanna. Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan mutum ya rabauta. Shi yasa a ya ce, shi yasa a yake cewa wa zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Sai Allah ya cewa
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah yake cewa innal ladina kafaru, lalle haƙiƙa kafirai, yunadawna, ranar gobe kiyama, Allah yana ba mu labarin kafirai a ranar kiyama, fi gamaratin niran, suna cikin wuta ta lulluɓe su ta ko'ina, tana ta ci ko'ina, sama da ƙasa, gefen su, dama, hagun, wuta ce. Sun ga azaba ra'ayin aini, gaban su ga ta san ma shige ta, yanzu ta zama ma ɗan ɗan da suka yi ba ganin ta ta zama to haƙƙul yaƙi, ba wai ainihin yaƙi ba, haƙƙul yaƙi ne. To a wannan lokacin sai su fuskanci juna, suna kira, suna neman agaji, suna neman wane taimake su, babu mai taimake. A lokacin kuma sai su koma suna zargin kansu, suna hushi, suna jin haushin kansu da kansu. Shi Allah ke ba mu labari. Innal ladina kafaru yunaduna, kafirai sun lalle sun kasance suna kira a gobe kiyama yayin da sun ga azaba, kuma suna jin haushi na kansu, ana ce musu la maqatullahi akbaru min maqatikum anfusikum. Lalle kyamar da Allah yake muku a duniya sanda aka kira ku yi imani ko kuma ku bijire ma annabawan ku yi imani, to wannan abin da kuka yi, idan nan kun ga wuta ranku ya ɓaci ko ba ku ji daɗi ba ko to rashin jin daɗin ku bai suke sanda kuka kafirci ya rashin jin daɗin ku. Kenan dan yanzu kun gamu da bala'i, ai an rama ku abin da kuka yi ne ko? Ai Ubangiji kiran ku yayi na ku zo ku yi imani, kuka yi imani. To wannan kyamar da kuke ma wannan azaba, kyamar da Allah yake ma kafirci, to ka ji kyamar da kuke yi ma azaba. To kun bar wannan aya sai kamar ke mu sake tashi daga kan domin mu yi cikakken bayani menene ake nufi da ita, dan cikin yarda Allah mu gane kafirci ke ba shi da wani amfani kuma ba zai taimake shi. Allah ka tsare mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka tsara mana ikon zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya mu Allah ka tsara. Ina ƙara jaddada addu'a ta ga shugaban Allah.